الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu na kusa da na nesa, da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, kuna sauraronmu ne daga babban ɗakin taro na makarantarmu mai suna Darul Hadithi Salafiya da ke nan Zaria a Najeriya. A yanzu daren Lahadi ne da ya daidai da daren 21 ga watan Almuharram, hijira na da shekara 1435, daidai da 23 ga watan Nuwamba shekara ta 2013. Wannan shine ƙasar na ɗaya daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Sharhu Sunna, wallafar al'imama Muhyi Sunna Abu Muhammadin Al-Hussein ibn Mas'ud ibn Muhammad Alfarra Al-Baghawi. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Karo biyu a baya na yi yunƙurin fara karatun wannan littafi a asalin anguwarmu inda muka fara wannan da'awa a garin nan a Muciya. Allah bai nufi an ci gaba da wannan karatu ba. Sai dai duk wani wanda yake sauraron wannan kaset ɗin ya sani da cewa wannan kasusuwan ko kaɗan ba su shafe waɗancan tsofaffin kasusuwa daga cikin jeren giyar kasusuwanmu na Darul Hadith ba, domin kowane kaset daga ciki yana ɗauke da kwanan wata. Sai dai kuma wannan karatun da kake ji, insha Allahu ta'ala, shine karatun da muke fatan zai ɗore ya ci gaba insha Allah. Don haka waɗancan kasusuwa na baya da muka yi waɗannan karatuttuka kusan shekaru 10 da suka gabata suna nan daidai wa daida, babu gara babu zago. Sannan duk abin da muka faɗi a cikinsu na ilimi da da'awa yana nan keke da keke insha Allah. Don haka za su ci gaba da yaɗuwa komai daren daɗewa da gwargwadon yaɗuwar da'awarmu insha Allah. Sanarwa ta farko kenan. Sanarwa ta biyu, kai da kake sauraron wannan kaset ɗin a yanzu, ka sani da cewa an yi wata doguwar sharar fage da kuma shimfiɗa ta karatun wannan littafi wadda ta ɗauko mana tarihin Al'imamul Bagawi, wadda ta mana cikakken tarihin irin zamanin da malamin ya rayu da irin halin da musulmi ahli sunna suka samu kansu a wannan halin, da kuma dalilin da ya kai shi ga rubuta wannan littafi. Muka ji dai malamin nan an haife shi ne hijira Annabi na da 436. Ya rayu shekaru 80 cif a duniya, a inda ya rasu hijira na da 516. Yau shekarun shi 919 da rasuwa. A wancan lokaci garin su Harra, wanda shine babban gari wanda yake ɗauke da wannan ƙauye nasu mai suna Bagh ko Bagshur, yana ƙarƙashin ƙasar Khurasan ne da ke Iran. Amma a yanzu yankin Harra ya fada cikin ƙasar Afghanistan. Don haka a lissafin da duniyar yau take ciki, to Bagawi mutumin ƙasar Afghanistan ne. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Na yau muƙaddima wadda ta bayyana tsarin littafin, wadda kuma za mu sake jinta, shi da kanshi zai sake zayyana mana.
A jiya na karkare mana da irin yabo na alherai waɗanda muka ji malaman sunna mutanen kirki suna yi wa ainihin Al'imamul Bagawi, wadda duk na ɗibo mana waɗannan bayanai da yawa daga cikinsu daga ainihin sharar fage wadda Malam Zuhairu Shawish da Malam Shu'aibul Arnaut suka yi wa ainihin wannan littafi. Daga cikin halayen Al'imamul Bagawi, mun ji cewa malami ne na sunna wanda yake da kishin yaduwar aƙida Ahlus Sunna kamar yadda ta zo daga Annabi da sahabbai. Akan haka ya rubuta tafsirin shi, ya bayyana haka ƙarara a shimfiɗa shi ta tafsirin, kamar yadda kuma a cikin wannan muƙaddima za mu ji ya bayyana haka. Al'imamul Bagawi dattijo ne mutumin kirki mai tawali'u da tsoron Allah da haƙuri da duk abin da ya samu na sutura ko na abinci, baya kallafa wa kanshi. Mutum ne wanda bai damu da duniya ba. Masana tarihi sun nuna cewa lokacin da Allah ya ɗauki ran matar shi, da aka raba gado ma sai nuna bai buƙata. Allahu akbar. Malami ne wanda dukkan malaman da suka yi zamani da shi da waɗanda suka zo bayan shi sun ba da shaida akan halayen shi na gari. Al'imamu Zahabi, mun ji irin kirarin da ya mishi a inda muka tattauna kaɗan daga ire-iren waɗannan maganganu, cewa kirari ne na gaskiya, ba zugugutawa ce da yabo na ƙarya ba, a inda Al'imamu Zahabi ya ce: Al'imamu Al'allama Al-Qudwatul Hafiz Shekul Islam Muhyi Sunna Sahibu Tasanif. Babban limami kuma babban malami, abin koyi ga 'yan baya, ƙwararren mahaddaci, malamin musulunci mai raya sunna, mawallafin manyan littattafai. Allahu akbar. Al'imamu Ibn al-Imad Alhambali shi kwa cewa ya al-muhaddith al-mufassir sahibu tasanif wa alimu ahli Khurasan. Ahli Khurasan ce babban malamin hadisi kuma malamin tafsiri, mawallafin littattafai, babban malamin ƙasar Khurasan, wato wannan babban gari na ƙasar Iran a wancan lokaci. Ibn Khallikan babban malamin tarihi ne, shi ko cewa ya kana bahran fil ulum. Al-Imam al-Baghawi teku ne a wajen ilmomi. Wasannafa fi tafsiri kalamillahi ta'ala, ya rubuta littafi, ya fassara littafin Allah. Wa awdaha al-mushkilat min qawli an-nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wa rawa al-hadith wa darasa wa darrasa. Sannan kuma ya yi sharhin maganganun Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, kuma ya ruwaici hadisai, kuma ya karantar. Kana la yulqi darsa illa ala tahara, baya karantarwa sai in yana cikin alwala. Wa matat lahu zauja, matar shi ta taɓa rasuwa, falam ya akhudh min mirathiha shay'a, bai karɓi gadonta ba. Wa kana ya akhulu al-khubz al-baht, yakan zauna ya ci biredi ko gurasa ba miya ba mai. Fa'udhila fi zalika, sai aka rinka zargin shi akan haka. Fasara ya akhulu al-khubza ma'a zait, sai ya koma yana sa mai, yana ainihin dangwalawa da biredi ko da gurasa ko da waina yana ci. Ibn Kathir cewa ya bari'a fil ulum, Bagawi ya kware a cikin ilmomi masu yawa. Wa kana allamata zamanihi fiha, a zamanin shi shine babban malami. Wa kana dayyinan, mutum ne mai kula da addini, wari'an, mai tsantseni, zahidan, mai taka tsantsan da duniya, abidan, mai yawan ibada, salihan, mutumin kirki. Imam Suyuti cewa ya huwa imamun fit tafsiri, imamun fil hadisi, imamun fil fiqhi. A wajen tafsiri shi jagora ne, a wajen hadisi shi ke kan gaba, a wajen fiqhu babban limami ne. Al'imamu Ibn Taghri Bardi, Allah ya gafarta mishi, cewa ya al'imamu al'allama al-faqihul muhaddith al-mufassir, babban limami kuma babban malami, ƙwararren malamin fiƙihu, gogaggen malamin hadisi, Masani a cikin ilimin tafsiri. Al'allamatul Yafi'i cewa ya al-muhaddithul muqri. Bagawi babban malamin hadisi ne kuma ƙwararren alaramma makarancin Alƙur'ani, sahibu tasanif, wanda ya rubuta littafai da dama, wa alimu ahli Khurasan, kuma babban malamin ƙasar Khurasanawa. Kana sayyidan, jagora ne, zahidan, mai taka tsantsan da duniya, qani'an, mai haƙuri da abin da ya samu. Al'imamu Abubakar ɗan Hidaya shi ko cewa al'imamu fi tafsir wal hadith wal fiqh. Bagawi jagora ne a tafsiri da hadisi da fiqhu. Kana dayyinan, mutum ne mai kula da addini, wari'an, mai taka tsantsan, qani'an bil yasir, yana gamsuwa da duk abin da ya samu ko ɗan yaya ne. Al'imamu Tibi cewa ya kana imaman fil fiqhi wal hadisi, mutawarri'an, thabatan, hujja, sahihul aqida. Tibi cewa ya Imamul Bagawi ya kasance jagora ne a fiqhu da hadisi, mutum ne mai taka tsantsan, mutum ne wanda yake da tabbas a cikin abin da yake rubutawa ko yake karantarwa, sannan mutum ne wanda yake shi kanshi hujja ne, sannan mai ingantacciyar aƙida, aƙidar 'yan mazan jiya. Allahu akbar. Malam Abubakar ibn Nuqta shi ma cewa ya imamun hafizun thiqatun salih. Bagawi jagora ne, mahaddaci, amintacce, mutumin kirki. Al'allamatul Ibn Qadi Shuhba shi ma dai cewa ya kana imaman fil tafsiri, imaman fil hadisi, imaman fil fiqhi. Bagawi jagora ne a tafsiri da hadisi da fiqhu. Yan uwa masu kallona da saurare na, kun ji littafin irin mutumin da na ɗauko muku zan karantar da ku. Ula'ika aba'i faji'ni bi mithlihim. Waɗannan su ne ni Albani nake bin aƙidarsu, su ne muka haɗa manhaji ɗaya. Wannan shine na daga baya-bayan nan daga cikin waɗanda suka gabata. Kun ji shi kanshi shekaru 919 da rasuwa. Ashe wannan aƙidar da mu 'yan salafiya muke a kai ita ce aƙidar farko, kuma ita ce aƙidar 'yan mazan jiya, kuma ita ce kaɗai aƙidar da sara da sassaƙa baya hana gamji toho. Mewa a cikin karatun nan da za mu yi a yau, za mu zo wata gaba inda za mu ɗan tattauna wani tarihi wanda za ka ji daidai lokacin da Al'imamul Bagawi ya rubuta wannan littafi, ana kashe irinsu ne, ana kulle su, ana ɗaurewa, ana wulaƙanta su, amma wannan bai sa sun ja da baya ba. Gwamnatoci ne a lokacin suke faɗa da su, ba malamai 'yan uwansu ba. Ba wai malamai ne ke kai hassada su wurin gwamnati ba, a'a, ita gwamnatin ce take haɗa su faɗa da malamai saboda malamai su taya ta faɗa da irinsu. Amma ba su ɓoye kansu ba, ba su gudu ba, wannan bai hana su rubutu ba, bai hana su karantarwa ba, ba su ja da baya ba, ba su raunata ba. Ka duba irin wannan tsukin lokaci, tsakiyar 'yan Shi'a Buwaihawa Fatimiyya, waɗanda su ne suka mallaki Iran da Iraq da wannan yanki a lokaci inda bi suke gari-gari, anguwa-anguwa, suna zaƙulo malaman sunna suna kashe su. A daidai wannan lokacin Imam Bagawi ya rubuta wannan littafi, kuma a cikin littafin ƙarara ya bayyana manufar shi saboda samuwar irin wannan mugun aikin nasu, ya ce ya rubuta littafi don ya muƙawamanci abin. To amma abin da kullum muke nuna wa jama'a shine mu 'yan salafiya, wato ingiza mai kan turuwa baya sa mu yi wauta. A daidai wannan lokacin akwai 'yan hayaniya da rudani. Imam al-Baghawi bai biye musu ba, sai ya dubi shi salafi ne. Dukkan halin da 'yan salafiya suka samu kansu, Suna da abin da ya dace su yi a ƙarƙashin aƙidarsu, don haka ba sa buƙatar wani ya zo ya ce musu ya kamata a yi kaza. Domin ita da'awar salafiya da'awa ce cikakkiya wadda ba ta da buƙatar shawara ko agaji daga wata irin da'awa ko wata aƙida, don ita da'awar ba ta da naƙasa ko kaɗan. Ita ce Allah yake ishara da yake cewa: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Wannan da'awar ce Allah yake ishara a kanta da wannan magana. Ita ce addinin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka, ya ku yan uwana ahlus sunna, idan wata hayaniya ta taso, idan wani ruɗani ya taso, ku koma wurin malaman sunna salafiyuna, ku ce a irin wannan halin me ya kamata a yi. Kar ku bi ruɗanin da yake yawo a cikin gari, kar ku bi hayaniyar da jaridu da kafafen yada labarai suke bayyanawa. Daga ƙarshe, ina fatan waɗannan jeren giyar karatuttuka, musamman daga na yau, za mu ɗibe su, za mu kai su tashar Sunna da ke kan ainihin satellite, mu yi tsada da su, mu biya su aƙalla kuɗin watanni uku uku, su rinka sanya mana a daidai lokutan da muka zaɓa, insha Allah. Idan haka ta samu, madalla. Idan haka ba ta samu ba, babu komai. Insha Allahu ta'ala za ku ci gaba da bibiyar waɗannan karatuttuka a nan da muke yi, za ku ci gaba da bibiyansu a tashoshi na intanet na YouTube. Sa'an nan in Allah ya raya mu, makarantar Darul Hadith tana da tsarin kafa tashar talabijin da kafa gidajen rediyoyi iri-iri. Muka ce insha Allah, amma ba mu san sanda Allah zai mana haka ba. Allah maɗaukakin sarki ya yi mana abin da ya dace da abin da manzon Allah yake a kai. Al-Imam al-Baghawi ya ce: "Bismillahir rahmanir rahim, wa bihi thiqati wa raja'i. Alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. والحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، الذي عجز الحامدون عن القيام بأداء شكر نعمة من نعمه، وكلت ألسنة الواصفين عن بلوغ كنه عظمته. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير الداعي إليه بإذنه السراج المنير، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. والحمد لله الذي أعظم علينا المنة بالإسلام والسنة، ووفقنا بفضله للاتباع، وعصمنا برحمته من الابتداع. وصلى الله على محمد سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين في كل ساعة ولحظة على دوام الأبد، ما لا يدخل تحت العدد ولا ينقطع عنه المدد، وعلى إخوانه من النبيين والمرسلين والملائكة المقربين، وعلى أزواجه وذريته وأصحابه وعترته، وعلى متبعي سنته وأهل إجابة دعوته بمنه وفضله وسعة رحمته. أما بعد، فهذا كتاب في شرح السنة يتضمن إن شاء الله سبحانه وتعالى كثيرا من العلوم، من علوم الأحاديث وفوائد الأخبار المروية عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، من حل مشكلها وتفسير غريبها وبيان أحكامها، يترتب عليها من الفقه واختلاف العلماء جمل لا يستغني عن معرفتها المرجوع إليه في الأحكام والمعول عليه في دين الإسلام. الله أكبر. Malam ya ce: "Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin kai." Farawa da bismillahir rahmanir rahim Ya tabbata a cikin sunnar rubutu na annabawa. Daga cikinsu akwai fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi idan zai fara rubuta wasiƙa daga cikin wasiƙun da yake sa a rubuta a turawa waɗanda yake kiransu zuwa ga addinin Musulunci, ko bayanin wata shari'a daga cikin shari'o'in Allah kamar zakka da makamantan haka, Annabi yakan fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, kamar yadda ya zo a cikin shahararriyar wasiƙar da annabin Allah Sulaiman ya rubuta wa sarauniya Bilkis: innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'alu alayya wa tuni muslimin. Waɗannan su ne dalilan da malaman Ahlus Sunna suke dogaro da su wajen fara komai da bismillah. Malaman Ahlus Sunna ba sa dogara da hadisan da ake kawowa na ƙarya cewa da hadisai masu rauni waɗanda Surhani da makamantansu Ibn Sunni suka ruwaito da isnadan ƙarya da masu rauni da munkaran isnadai, cewa kullu amrin zibalin lam yubda fihi bi bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtar. Wata riwaya makamancin haka, wai duk wani abu da ake fatan ya yi albarka, in ba a fara da bismillahir rahmanir rahim ba, to yankakkiyar albarka yake da ita. Waɗannan hadisan, kar ka ɓata kanka lokaci, gaba ɗayansu ba su tabbata ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Ya ce wa bihi thiqati, ni da Allah na amince, wa raja'i, kuma duk fatan alheri na da nake a wurin Allah nake. Alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada. Malam Bagawi ya ce godiya ta tabbata ga Allah, Allah da bai taɓa ɗaukan ɗan wani ya mayar nashi ba. Walam yakun lahu sharikun fil mulk, kuma Allah ba shi da abokin tarayya a wajen sarauta. Wa khalaqa kulla shay'in, Allah shi ya halicci komai, faqaddarahu taqdira, kuma Allah shi ya tsara komai daki-daki. A cikin waɗannan jimloli guda biyu da rabi da Al'imamul Bagawi ya saɗɗara su da hannun shi mai daraja, akwai rugurguzawa ga munanan aƙidoji na kafiran duniya gaba ɗaya, waɗanda suke cewa Allah ya ɗauki ɗan wani ya mayar nashi. In ya zama Allah Maɗaukakin Sarki bai ɗauki ɗan wani ya mayar nashi ba, to ina kuma za a ce Allah ya haihu? Kafiran duniya dangane da danganta ɗa ga Allah Maɗaukakin Sarki sun kasu nau'i uku. Akwai nau'in farko da suke cewa ittakhadha Rahman walada, wa qalu ittakhadha Rahman walada, suna cewa Allah ya riƙi ɗan wani ya mai da shi nashi. Wannan kafircin ya fi bayyana a tattare da Yahudawa da Kiristoci. Yahudawa suna cewa Uzairu ɗan Allah ne, minan nahiya ta ittikhaz, ya ɗauki ɗan wani ne ya mai da shi Allah, ya mai da shi ɗan shi. Kiristoci ma suna faɗin haka. Mushrikan Larabawa suka cewa suke Allah yana da 'ya'ya 'yan mata zara-zara kyawawa, su ne mala'iku waɗanda shi ya haife su, saboda haka a cikin halitta suka fi kowa kyau. To wannan aƙidar kafirar aƙida ce da Allah ya rusa ta a cikin Alƙur'ani da yake cewa ala innahu min ifkihim la yaqulunna, innahum min ifkihim la yaqulunna waladallahu wa innahum lakadhibun. Na daga cikin ƙarerayensu har suna cewa Allah ya haihu, amma ƙarya suke. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ba shi da ɗa, in ma ya ɗauki ɗan wani ya mayar nashi kama Annabi Isa ko Uzairu, ko kuma ya haifa da kanshi. Allah ya rugurguza wannan aƙida a cikin ainihin sura mai ayoyi huɗu ko uku, ayoyi huɗu: Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lam yalid wa lam yulad, Allah bai haifa ba kuma ba haihuwar shi akai ba. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ba shi da ɗa. A cikin wannan ainihin akwai raddi zuwa ga waɗannan kafiran. Sannan duk wanda yake tunanin cewa Allah yana da abokin tarayya a cikin mulki, to Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ne yake mulki. Idan na zo na ɗan kwance maka wani tarihi nan gaba kaɗan, Za ka gane muhimmancin irin wannan muƙaddimar saboda a lokacin gwamnatocin Kiristoci da Yahudawa da gwamnatocin 'yan Shi'a sun fito suna bayyana kishiyantaka ga Allah a wajen mallaka ɗa ko a wajen tabbatar da cewa mulki rabi na hannun Allah, rabi na hannun sarki kaza daga cikin sarakunan Ubaidawa, ko kuma yana daga cikin mulkin ainihin wato Allah da ya ɗiba ya baiwa wasu Fatimawa. Don haka mulkin kamar yadda Allah ya mallaka haka wasu Fatimawa suka mallaka. Wa khalaqa kulla shay'in, Allah shi ya halicci komai. Wannan kuma rugurguzawa ce ga aƙidar Mu'tazilawa waɗanda su ba su yadda a ce Allah ya halicci komai ba. Suna cewa dan me za a danganta halittar komai zuwa ga Allah? Yanzu hatta su Fir'auna da su Hamana da manyan kafiran duniya duk kuna cewa Allah ya halicce su, kenan kuna danganta sharri zuwa ga Allah? Sai a ce a'a, Allah shine ya faɗa da kanshi, domin wannan aya ce ta Alƙur'ani. Allah ya ce wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Allah shi ya halicci komai, don haka mun faɗa ne da faɗar Allah. Sannan faqaddarahu taqdira, wannan kuma raddi ne ga ƙadariya da Mu'tazilawa waɗanda su kuma suke inkarin a danganta ƙaddara ga Allah. Suke cewa innal amra unuf, duk wani abu da ka gani ya faru Allah ba shi ya tsara shi ba, shi ma bai san zai faru ba sai da ya faru ya sani. Waɗannan su ake kira ƙadariya. Za mu zo mu ji hadisan da malam zai fara kawo mana a cikin Kitabul Iman, zai fara kwankwatsarsu saboda su ne bidi'o'in da suka fara kusantar inda Bagawi yake zaune. Waɗannan bidi'o'in sun bayyana a ƙasar Basra ta Iraq. Basra kuwa da ita da Harra kamar Kaduna ce da ainihin Abuja, ko kuma kamar ka ce Kano ce da ainihin wato Kaduna. Tazarar ba mai nisa ba ce a tsakaninsu. Na ɗaya kenan. Na biyu sai Mu'tazila waɗanda su ba su yadda a siffanta Allah da wata siffa ba gaba ɗaya. Duk wannan raddi ne gare su. Kuma duk wannan in ka ƙware da balaga ta khitaba ko, to duk ya fara harara garke ne akan sai ya yi maganganu akan waɗannan abubuwa. Walhamdulillahi alladhi nazzala alfurqana ala abdihi. Godiya ta tabbata ga Allah da ya saukar da Alƙur'ani ga bawan shi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ƙur'anin da ke rarrabe tsakanin ƙarya da ɓata, tsakanin kafirci da musulunci, tsakanin shiriya da abin da yake ainihin wato ɓata. Liyakuna lil alamina nadhira. Allah ya saukarwa da annabi littafi ne don ya zama mai gargaɗi ga dukkanin bayin Allah. Allazi ajaza alhamiduna anil qiyam bi ada'i shukri ni'matin min ni'amihi. Allah maɗaukakin sarki wanda bayi masu godiya gare shi suka gaza wajen iya tsayuwa da yi mishi godiya game da ni'ima ɗaya daga cikin ni'imomin shi masu yawa. Wato bayi masu godiya ma sun gaza game da iya godewa Allah, su tsayu akan godewa Allah akan ni'ima ɗaya daga cikin ni'imomin shi. Ina kuma bayin da suka bijire waɗanda ba sa godewa Allah? Masu godiyar Allah ma sun gaza game da ƙiyam, game da tsayuwa su ci gaba su doge suna godewa Allah yadda ya dace. To ina kuma ga waɗanda suka bijirewa Allah? Wa kallat alsinatul wasifina an bulughi kunhi azamatihi. Sannan harsunan masu siffanta Allah suka gaza, suka gaji, suka sage. Ina fatan ka san sagewa, tun kana iya yin abu haka ji ma ka kasa. To harsunansu suka kallat, wa kallat alsinatul wasifina an bulughi kunhi azamatihi. Harsunan masu siffanta Allah da siffofi na gari suka sage daga iya kaiwa matuƙa wajen siffanta girman shi. Wa nashhadu an la ilaha illallah. Musu Bagawi muna shaidawa cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika lahu, shi kadai ba shi da abokin tarayya. Lahul mulk, dukkan sarauta ta Allah ce. Walahul hamd, godiya Allah kadai ya cancance ta. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Kaji wannan ma raddi ne ga wasu nau'i na 'yan bid'a waɗanda ba su yadda a ce Allah yana da iko akan komai ba.
Mu'tazilawa. Mu'tazilawa su ne suka ƙirƙiro kalman nan da kuka ji an gada a cikin iyaye da kakanni a ƙasashenmu, cewa inna Allah qadirun ala ma yasha'u. In ka taɓa faɗin haka, ka tuba. In baka taɓa faɗi ba, kakka faɗi cewa qadirun ala ma yasha'u. Kalma ce ta Mu'tazilawa. Abin da take nufi shine Allah yana da iko ne kaɗai akan abin da yake so. Abin da baya so fa, to ya fi ƙarfin ikon shi. To wannan kalma ce ta Mu'tazilanci. Amma abin da yake daidai shine inna Allah qadirun ala kulli shay'in. Komai Allah yana da iko akan shi. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kuma muna shaida lallai Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon shi ne. Albashirun nadhir, wannan mai bushara da aljanna da ayyukan lada, annadhir, mai gargaɗi da munanan ayyuka, mai gargaɗi game da wuta. Adda'i ilaihi bi iznihi, Annabinmu Muhammad mai kira zuwa ga Allah da izinin Allah. As-sirajul munir, shi annabinmu babbar fitila ce mai haske. Arsalahu bil huda, Allah ya aiko shi da shiriya, wa dinil haqq, da addinin gaskiya, li yuzhirahu ala dini kullihi, domin ya rinjayar da dukkanin addinai gaba ɗaya, walau karihal mushrikun, ko da mushrikai sun ƙi. Wannan ma ishara ce akan Bagawi abin da zai kira zuwa gare shi a cikin littafin nan shine aƙida ta tauhidi, aƙidar cewa annabi shi kaɗai ne manzon Allah. Zaka ji shugaban daular Ubaidawa sai da ta kai yana da'awar shi manzon Allah ne. Da tafiya ta tafiya, sai koma yana cewa shi Allah ne, kuma dukkan 'yan shi'an da ke kewaye da shi, fadawa da wazirai da malaman fada kaf, suka yadda cewa shi Allah ne, har suka koma suna tafsirin maganganun shi, malaman fada. A wannan lokacin Imam al-Baghawi ya rubuta wannan littafin don ya tabbatar maka da cewa Allah ne kaɗai Allah na gaskiya, Manzo Muhammad shi kaɗai ne ya kaɗaitu da manzanci cikin wannan al'ummar tamu, kuma Allah ya aiko annabi ya rugurguza addinan ƙarya. Hakanan ahli sunna da da'awarsu ta Ƙur'ani da sunna za su rugurguza duk wata da'awa ta ƙarya. Kuma abin da ya zo ya faru kenan. Sai dai wannan abin ba lallai ne a zamaninku ba. Dukkan ahli sunna ya kamata ya gane wannan. 'Yan Brothers, 'yan Ikhwan, su kansu waɗannan da suka shigo da ci da zuci sun saba wa tafarkin mai gidan da a wasu Hassanul Banna. Don Hassanul Banna ke ce musu, wanda duk yake tafiya cikin wannan da'awar yake sa ran cewa shi sai ya ga romanta, to ya fita daga cikin da'awar. To amma daga baya da 'yan takife suka ƙara shigowa a cikin abin, wanda dama wannan shine tsarin da'awa ta 'yan bid'a. Idan wanda ya assasa bid'ar ya fara ta ƙasa-ƙasa, to waɗanda za su biyo bayan shi sai sun fi shi zaƙewa. Sayyid Qutb da ya biyo bayan shi sai fi shi zaƙewa. Waɗanda suka biyo bayan su su ma sai suka fi Sayyid Qutb zaƙewa. Haka waɗannan tafiyoyi suka rinka tahowa har zuwa halin da suka kai musulmin ƙasar Masar a yau suka ainihin baro su. Abin da nake ƙoƙarin in ce a nan shine, da'awa zuwa ga ainihin tauhidi ita ce manufar rubuta wannan littafi, ita ce manufar wannan karatun. Wannan karatun manufar shi shine a bayyana wa musulmi shirkar da suke don su tuba su bari, ba don a ci mutuncinsu da wannan bayanin ba. A bayyana wa musulmi bidi'o'in da suke don su tuba su bari, ba don a kyare su ko a wulaƙanta su ba, sai don wannan ce kaɗai hanya ta gaskiya da za a bi a yi haɗin kai. Kenan hanyar da kaɗai za a bi a yi haɗin kai idan al'amari ya damalmale, to shine kowa ya saki son zuciyar shi, a dawo abin musulunci irin wanda Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya zo da shi. Isharar da Bagawi yake da wannan jumla "walau karihal mushrikun" shine in Allah ya so, da wannan littafin da ya rubuta da wannan da'awar da yake kira zuwa gare ta, sai an yi rinjaye akan mushrikan da suka bayyana a wannan zamanin. A wannan zamanin duk duniya sai da ta waye gari mushrikai ne kaf Suke shugabancinta. Ba wata nahiya ta ɓangaren duniya kaf inda ake da shugabanci na masu tauhidi ko ƙwaya ɗaya a duniya. A lokacin duk arna ne, daga cikin Ubaidawa 'yan Shi'a a yammacin duniya, da Fatimawa Buwaihawa a ƙasashen Khurasana, Iran da sauran Iraki da Masar da sauransu. Ɓangarorin da ya shafi yankin Turai da wasu nahiyoyi na Asiya kuma, Maguzawa suke shugabancinsu da Kiristoci da Yahudawa. A daidai wannan lokacin ne Al'imam al-Baghawi ya rubuta wannan littafi. Amma sai da aka kai shekaru 260 tukuna sannan Allah ya gusar da wannan kafirci, sai bayan shekara 260. Saboda haka da'awanmu babu gaggawa a ciki. Karka ce abin da muke cewa ba kyau, mun zo ne mu da mu da abin sai mun ga bayan shi. A'a, muna yin abin da Allah ya ɗora mana ne. In muka gushe, wasu su zo su dasa. In suka gushe, wasu su zo su dasa. Haka Allah Maɗaukakin Sarki wa annabin shi sallallahu alaihi wa alihi sallama ishara a wurare daban-daban cikin Alkur'ani, ya kwantar mishi da zuciya. A ƙarƙashin haka, kada wanda ya ce zai shigo cikin da'awarmu ya zo ya ce ai ga yadda za a yi a yi marmaza a kai ga nasara. A'a, ka bar mu yadda muka iya karatun, mun iya ɗabbaka manhajin. Kar ka kawo mana manhaji Ikhwani, kar ka kawo mana manhaji na 'yan Brothers, kar ka kawo mana manhaji na 'yan ƙungiya, kar ka kawo mana manhaji na 'yan ɗariƙa, kar ka kawo mana manhaji na 'yan siyasa. Mu 'yan salafiya ba mu da buƙatar kowa a duniya, muna da komi namu a cikin da'awarmu. Saboda haka ba mu da buƙatar shawarorinka, ka je can kai shawararka a taka da'awar. Yaya za a yi nasara? Shine gashi yau an fara karatu, ana nan ana tafiya. Shi Allah shi zai kawo nasara, shi zai kawo lokacinta, shi zai kawo sababinta. Amma mu ya wajabta mana mu karantar, mu yi aiki da karatu gwargwadon ikonmu. Shine abin da muke yi. Walhamdulillahi alladhi a'azama alaina alminna. Mun gode wa Allah da Allah ya girmama mana alminnata, baiwa. Ma'ana muna godiya ga Allah da Allah ya ba mu baiwa mai girma bil Islami was sunna. Mun gode wa Allah da wannan baiwa mai girma, baiwar Musulunci da sunna. Wannan baiwa ita ce mafi girma a duniya, ita ce kuma mafi ɗaukaka a duniya. Wa waffaqana bi fadli lilittiba. Sannan mun gode wa Allah da ya datar da mu da falalar shi domin biyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bin manzon Allah falala ce. In Allah ya soka sai ya datar da kai. Ba ilimin ka ba ne, ba iyawarka bace, ba iya kafa hularka bace ko iya li'irabinka ko ɗaya. Saboda haka muna godiya ga Allah da Allah ya datar da mu ga biyayyar sunna saboda falalar shi, ba saboda mu ne suwana ba. Falala ce Allah ya mana. Allah mun gode. Wa asamana bi rahmatihi min al-ibtida. Sannan mun gode wa Allah da Allah ya tsare mu daga yin bid'a, Allah ya tsare mu da rahamar shi. Allah mun gode, Allah muna ƙara godiya. Ba iyawanmu bace, ba iliminmu bace, ba ƙoƙarinmu ba ne, rahama ce Allah ya nufe mu da ita, sai ya tsare mu daga bid'a, kuma Allah ya sa muke kyamar bid'a kuma muke gudunta. To ba dan mu ne suwana ba, ba dan 'ya'yan suwana ba, ba dan mu, a'a, kadai saboda rahama Allah. Allah mun gode, ka karo mana wannan rahama, muna buƙatar ta. Wa sallallahu ala Muhammadin sayyidil mursalin. Allah ya daɗin tsira ga Annabinmu Muhammad, shugaban manzanni, wa imamil muttaqina, kuma jagoran masu tsoron Allah, wa khatamin nabiyyina, kuma cikamakin annabawa. Allah ya daɗin tsira da albarka gare shi fi kulli sa'atin wa lahzatin, a kowace sa'a da kowace ƙiftawa da kowace daƙiƙa, ala dawamil abad, har abadan abidina dindindin, ma la yadkhulu tahta al'adad. Allah ka ƙara wa Manzo Muhammad tsira, tsiran da ba zai iya lissafuwa ba, wala yanqati'u anhu madad, tsiran da agajin Allah ba zai iya yankewa daga gare shi ba. Wa ala ikhwanihi, Allah kai daɗin tsira da aminci ga 'yan uwan annabi, minan nabiyina, daga cikin annabawa, wal mursalina, da manzanni, wal mala'ikatil muqarrabin, da mala'iku waɗanda ke kusa da Allah. Ya Allah, duka ƙara musu tsira da aminci.
Wa ala azwajihi, Allah kai daɗin tsira ga matan Annabi irin su Khadija da Aisha da Safiya da makamantan matan Annabi kaf. Allah Maɗaukakin Sarki ka ƙara musu tsira da aminci. Wa zurriyatihi, da zurriya Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, waɗanda suka shafi ‘ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne, wa ashabihi, da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa itratihi, da kuma dangin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama baki ɗaya. Wa ala muttabi'i sunnatihi, Allah kai daɗin tsira ga mabiya sunna annabin shi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wa ahli ijabati da'awatihi, ya Allah kai daɗin tsira ga duk waɗanda suka amsa da'awar Annabi, bimannihi, da baiwar Allah. Ya Allah, da baiwarka muke roƙon kai daɗin tsira ga waɗannan bayi. Wa fadlihi, da falala Allah, wa si'ati rahmatihi, da kuma yalwatacciyar rahma Allah. Jama'a, kun ji sharar fage wadda al-Imam al-Baghawi yayi. Bayan wannan sharar fage, to yanzu zai zo ya fara yin shimfiɗa. Sai dai kamar yadda na bayyana a jiya, nuska ko taba'a ta Almaktabul Islami ita ce taba'ar da zan mayar babbar madogara, wadda su Malam Shu'aib Arnaut da su Zuhair Shawi suka yi aiki akan ta haƙiƙinta. Don haka a ƙasa sun yi ishara cewa ala hamish nuskatiha ma nasuhu. Don haka wanda ya zan ba irin wannan nuskar bace, sai ɗan saurare ni 'yan mintuna kaɗan. Wato bayan da Imam al-Baghawi ya gabatar da wannan share fage, jama'a, a cikin nuskar da take hannun mutane wadda ta Darul Hadisi ta Alƙahira, kai tsaye sai ku ji an ce amma ba'adu fa hadha kitabun fi sharhu sunna. Haka ne? To amma a wannan nuska an samu shi almajirin da ya ruwaito littafin daga Bagawi. Bari ku ji abin da ya rubuta har zuwa kan wanda ya ruwaito, har zuwa kan wanda ya rubuta littafin, daga inda aka samu aka tabbata mana da shi. Ma nasu ya ce: akhbarana shekhu al-imam al-ajallu sayyid umdatuddini sharaful Islami imamul a'imma lisanul haqqi nasihul khalqi mufti sharqi wal gharbi خادم أحاديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أبو منصور محمد ابن أسعد ابن حفدة العطاري أدام الله بركته. قال حدثنا الشيخ الإمام الأجل السيد ركن الدين محيي السنة ناصر الحديث قدوة الأمة أبو محمد الحسين بن مسعود رضي الله عنه. Jama'a, kun ji yadda malaman farko ba sa wasa da isnadi. Waye ya karantar da kai littafi, shi waye ya karantar da shi, shi waye ya karantar da shi, shi waye ya karantar da shi. Da haka aka samu wannan ilimi har al'amura suka zo suka tarwatse, kamar yadda muka fara ji, kowa ya kama gaban shi, shikenan sai kwakwale suka mutu. Saboda da zaran an bar karɓan ilimi daga tsarin shi, to abin da za a waye gari sai a koma kuma dole a koma zuwa ga takalidanci. Ina fata an gane. Abin da yake cewa shine akhbarana shekul Imam al-ajal as-sayyid, babban limami kuma jagora, umdatuddin, madogarar addini, sharaful Islam, ɗaukakar musulunci, imamul a'imma, limamin limamai, lisanul haq, harshen gaskiya, nasihul khalq, mai faɗa wa al'umma nasiha, mai musu nasiha, mufti sharqi wal gharb, malamin da ke fatawar yammacin duniya da gabashin duniya, khadimu ahadithi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, mai hidimar hadisan manzon Allah, Abu Mansurin, shine baban Mansur, Muhammad ibn As'ad, Muhammad dan As'ad ibn Hafadat al-Attari, dan Hafada al-Attari, adama Allahu barakatahu, Allah ya dimantar da albarkashi. In ka ji irin haka a zahiri, lokacin da almajirin yake rubuta wannan riwayar, malamin nashi yana da rai kenan. Qala, ya ce haddathana shekul Imam al-ajal, shi ko wannan ainihin malami yake cewa babban shehi kuma limami mai ɗaukakar daraja, as-sayyid Rukunuddin, jagora wanda yake dirka ta addini, muhyi sunna, mai raya sunna, nasirul hadith, mai taimakon hadisi, qudwatul umma, Abin koyin al'umma, Abu Muhammad, baban Muhammad, Al-Husayn ibn Mas'udin, Al-Husayn dan Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi yarda. Kun ji ƙarin da aka samu a cikin wata nuska wadda su Malam Shu'aib al-Arna'ut da suka yi ta haƙiƙi ita wannan nuskar, suka sanya mata alama da nuskatu A. Idan ka karanta muƙaddimar kamar yadda muka yi bayani a can baya, za ka gane wacce irin nuska ce da sauransu. Wato abin da yake faruwa shine, malami ne ya rubuta littafi, sai ya zo zai karantar da littafin, sai ya miƙa a ɗalibai littafin, sai kowa ya je ya kwafe. To wani ɗalibin in ya zo zai kwafe farkon littafin, sai ya faɗi wasu kambaye da kirari da darajoji. Shine sai in aka zo daga baya aka karɓo daga wannan ɗalibin, aka karɓo daga wannan ɗalibin, sai a ga asalin littafin ɗaya ne, amma wajen share fagen ta sha bamban saboda kowa da yadda ya gabatar da malamin. Kawai shine abin da ake maka ishara. Al-Imam al-Baghawi ya ce, amma ba'adu, to bayan haka, ya 'yan uwa, amma ba'adu faɗinta sunna ne. Ku daina cewa wa ba'adu, amma ba'adu, ku daina cewa summa amma ba'adu. Domin ita amma ba'adu ɗin tauƙifiya ce, daga Annabi ta zo ya karantar da ita. Don haka bai halatta maka ka ƙara ka ce wa ba'adu, ai summa amma ba'adu. Bai halatta ka ƙara summa ba, bai halatta ka rage ba ka ce wa ba'adu, bai halatta ba. Shi yasa Imam al-Bukhari ya ƙulla mata babi a cikin babin sallar Juma'a, babu amma ba'adu. Ita kanta amma ba'adu daga Annabi aka samo ta, don haka bai halatta ka ƙara ba. Mawaƙi ya ce, laqad alima alhayyul yamanuna annani idza qultu amma ba'du anni khatibuha. Ya ce ai dangi na mutanen Yaman sun san duk sanda na ce amma ba'adu to jawabi zan yi. Don haka jama'a, ba a cewa amma ba'adu, ai summa amma ba'adu, ba a cewa wa ba'adu, sai dai amma ba'adu. Ku karanta mujalladi na farko na sharhin Sunan Nasa'i na babban malamin duniya, al'imamu al'allama Muhammad ibn Ali ibn Adam al-Ethiopi, Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Mujalladin farko na littafin shi mai suna Zakhiratul Uqba, sharhin Sunanin Nasa'i. Saboda haka sai a kiyaye irin waɗannan, suna nan da yawa a wurin mutane, musamman yanzu. Wannan ya je ya ɗan yi guntun larabcin shi, babu shirya Annabi a ciki. Wancan ya je ya yi karambani, ya je ya yi yar diploma shi fukatacciya, babu shirya Annabi a ciki. Wancan ya yi ɗan NCE shi a larabci, bai kalli hasken Annabi a ciki ba. Saboda haka kowa sai ga cewa to duk wata kalma da ya zo kanta zai iya ƙara ko ya rage. Sai ka miƙa wa ɗan ustazu abu, sai ka ji ya ce jazakar Rahman. Ustazu, ka yi bid'a, babu inda jazakar Rahmanu ta zo. Jazakallahu khaira, haka ya zo a cikin hadisi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin hadisin al-Imamu Ahmad da Abu Dauda da Tirmidhi da Ibn Majah ya ce, man qala jazakallahu khairan faqad balaga fi sana. Duk mutumin da ya ce jazakallahu khairan, to ya kai matuƙa wajen yabawa. To ashe kenan Annabi ya faɗi kalmar da za a faɗi ko? To kar ka sake ka ƙara. Duk iya larabcinka, Annabi ya fi ka, naka ba albarka, na Annabi ne yake da albarka. Saboda haka duk abin da za ka yi, in dai ga yadda ya zo daga Annabi, ka tsaya. Wallahi kar kai kini bibi, kar kai munafunci, kar kai zalaka, ka tsaya na Annabi shine zaman ka lafiya. Addu'a ce ta bacci, ba addu'ar sallah ba, ba addu'ar alwala ba, addu'ar bacci Annabi ya koya wa sahabi Bara'u dan Azib. Hadisi ne sahihi, yana cikin Sahih al-Bukhari. Sai ya ce maimaita in ji. Da ya zo sai ya ce amantu bi rasulika allazi arsalta. Annabi ya ce a'a, ba haka ne koya maka, ce maka ne amantu bi nabiyyika, ban ce maka rasulika ba. Ku duba, amantu bi nabiyyika, da ya zo sai ya ce amantu bi rasulika, sai manzo Allah ya ce ba haka na koya maka ba. So ku kiyaye ustazai, ku dawo cikin taitayinku. Sai ka ga mutum ya zo ka bashi, sai ce jazakar rahmanu, insha'ar rahmanu. Ƙarya kake ustazu, ka yi bid'a, sai ka tuba. Saboda Allah cewa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada illa an yasha Allah. Wa amma alladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ard illa Masha Allah. Saboda haka ba a cewa insha Ar-Rahman, ba a cewa jazakar Rahman ustazu. Ar-Rahmanu ba za ta tsaya matsayin Allahu a nan ba, saboda ba haka manzon Allah ya zo da ita ba. Saboda haka sai kun yi taka tsantsan. Manhaji as-salafi ba a karambani a cikin shi. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Shi yasa ga malaman hadisi sai suka ɗauka wa kansu wata ɗabi'a. Malaman hadisi ko wallahi in suka haɗu isu isu ko irin wannan galgaliya ba sa yi, irin wannan broken Arabic ba sa yi. Ba don komai ba, saboda sun ce wannan broken Arabic, wannan galgaliya, معليش, إيش كذا، إيش تقول، إيش قلت، فين أنت؟ Malaman hadisi ba sa wannan shigantakar. Me yasa? Saboda sun gane makiya musulunci ne suka yi corrupting larabci, don a waye gari musulmi sun daina jin ingantaccen larabci, yadda an karanta Ƙur'ani ko hadisi kai tsaye ba za ka ji ba sai an maka fassara. Domin musulmin farko ana karanta Ƙur'ani suna fahimta, ana karatun hadisi suna fahimta. To amma yanzu mutum ya je ya iya wancan shaidanin larabci, fenant wenjet fen shanta, haka ake yi wallahi. Duk saboda mun zauna cikin su duk mun iya. Yanzu ran nan wani bakin fata ne ma ya zo daga jihar Sokoto, kawai a waya na ji yana magana, sun ce makawiyant, sai ce aiwa aiwa, shikenan sai aka ji mun rikide, sai ana dariya. Shi kanshi sai na mamaki, ya ne na gane shi, na zauna cikin su ne. Bahaushen Makka irin nasu broken Arabic din ma daban, saboda shegantaka nasu daban. In ka zauna cikin su, Larabawa ma ba su iya nasu ba, su sai in sun zauna ne su yi Laraba nasu daban su ma. 'Yan Misra daban, 'yan Sham daban, 'yan ko'ina daban. In ka tafi Saudiya, 'yan Makka daban, 'yan Riyadh daban, kowanne da nasu. To duk wannan sharrin ya zo ne sakamakon a kashe sunna Annabi. Don haka in ka tafi majalisul imla inda ake karatun hadisi, ba a irin wannan. Da haka sai ka ji ana karatun hadisi, qala haddathana fulanun, qala haddathana fulanun an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qala, sai dai ka ji malami yana cewa duk ɗaliban su kowa ya fahimta, saboda suna jin wannan larabcin. Sai an je dan wani wuri sai malamin ya sharhi kaɗan kaɗan sai ya wuce, saboda ba a yadda wannan larabcin ya shigo musu cikin da'irarsu ba. Kama sai ka ga police a Makka, sai ka ga babban ma'aikacin gwamnati, director, in kai mishi larabci ba zai ji ba mai kyau, in ka tara ɗan tasi ba zai ji ba. Wani ɗalibi ne sabon ɗauka a jami'ar Islamiyya, sai tare ɗan tasi. Kaga sabon ɗalibi ya tafi da larabci ne, ya ɗan yi haya Islam ɗin shi ko jama'atu ɗin shi ko diploma shi ko NCE, larabcin shi mai kyau ne. Ce uridu minka an tuwassilani ila masjidi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Sai ɗan tasi ya ce sadaqallahu alazim. Fi waddik? Ya ce Allah ya saka maka da sadaqallahu alazim. Ce Allah ya gaskiya ca yake wai Qur'ani ya sai ce fa yuwaddik, ina zan kai ka? Aina uaddika? Shi ne fa aina yuwaddik, ina zan kai ka? Shi kuma ɗalibi bai fahimta ba. Sai ce masjid rasulullah uridu minka an tuwassila. Sai ce fine. Haka sai bayan kwana 2 kai din ka shiga ciki, dan dole ne za ka yi mu'amala da mutanen gari. Bayan kwana 2 dole a tursasa ka kafin ka ankara kai ma ka iya. Ai da ka ga Bahaushe yana jin broken ne, yanzu da Bahaushe ya je yana huɗa da Inyamurai ba dole yana ji ba. Ai to Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Don haka amma ba'adu, fa hadha kitabun fi sharhi sunna. Wannan littafi ne game da sharhu sunna. Yatadammanu insha Allah subhanahu wa ta'ala kathiran min ulumil ahadith. In Allah ya so, wannan littafi zai tattaro ilmomin hadisai wa fawaidil akhbar, da kuma fa'idoji na maganganun Annabi sallallahu alaihi wa sallam, almarwiya an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, maganganun da aka ruwaito daga manzon Allah, min halli mushkiliha, tun daga warware matsalolin hadisan. Duk wani hadisi wanda ya zo da wata matsala ko wata mushkila, to malamin zai warware. Shine ma'anar sharhin. Ya fara fassara maka me yake nufi da sharhin. In ka karanta wani hadisi yana da mushkila, ka gaza fahimta, a cikin wannan littafi zai warware maka. Wa tafsiri garibiha, da kuma fassara kalmomi waɗanda ba a saba jin su ba. Wa bayani ahkamiha, da kuma bayanin hukunce-hukuncen da ke cikin hadisan.
Dangane da cewa wannan hadisin yana bayyana kaza halal ne ko kaza haram ne, ko wannan aure yayi ko wancan ciniki bai kullu ba, duk malam yake cewa wannan littafin zai tattaro haka. Ya tarattabu alaiha min alfiqhi, wannan ainihin littafi zai jeranto maka ilimin fiqhu dalla dalla, wa ikhtilafil ulama, da kuma tattaunawar da malamai suka yi da yadda suka saba. Jumalun, zai ɗibo maka jumilla na fiqhu a tsare, zai ɗibo maka jumilla na maganganun saɓanin malamai a tsare. La yastaghni an ma'rifati hal marju'u ilaihi fil ahkam. Duk wanda mutane suka mai da shi makoma game da sanin hukunce-hukunce, to bai wadata da wannan littafin ba. Kai ne malamin su a anguwarsu, kai ne mai fatawa a ƙungiya, kai ne a gidan rediyo kake zuwa wa'azi, kai ne wanda ake dogara da kai wata matsala ta taso ka yi jawabi. Antal marju'u ilaihi fil ahkam. Yaqulu laka al-imam al-Baghawi la tastaghni an hadha al-kitab. Bagawi na cewa in dai a anguwarku ko a garinku ko a ƙasa ko a ƙungiya ko a ina ne, kai ne makomarsu, duk abin da ya faru za su ce a je wurin malam, a je wurin liman, to baka wadatu daga wannan littafin ba, kana buƙatar shi. Wal mu'awwalu alaihi fi dinil Islam. Hakanan duk wanda aka dogara akan shi a cikin addinin Musulunci, kai ne shugaban ƙungiya, kai ne sarkin musulmi, kai ne mai anguwa, kai ne babban malamin su, wanda duk abin da ya tashi a addini a jikinka jama'a suke, to baka wadatu game da wannan littafin ba, kana da buƙatar shi. Walam udi hadha alkitaba min al ahadith, ya ce wannan littafi ban zuba mishi hadisai ba illa ma'tamadahu a'immatu salaf, sai hadisan da limaman salaf suka dogara da su, alladhina hum Ahlus sin'a, waɗanda su ɗin nan ƙwararru ne, almusallamu lahumul amr, waɗanda an sallama musu wannan al'amari na ƙwarewa, irinsu kaɗai na tattara hadisansu a cikin wannan littafi, min ahli asrihim, waɗanda mutane malaman zamaninsu sun sallama musu, sun sakan musu akala, sun yadda cewa sun iya. Jama'a, kun ji Imamul Bagawi. Faɗin wannan magana yana da sauƙi ko? Amma wallahi cika ta yana da wahala, amma wallahi Bagawi ya cika ta. Walillahi darruka. Jama'a, ku kiyaye maganar. Yake cewa a wannan littafi bai tattara hadisai ba sai hadisan da malamai limaman salaf waɗanda suka ƙware da ilimi, waɗanda mutane malaman zamaninsu sun sallama musu cewa waɗannan kam mun sallama, mun yadda malamai ne, irinsu kawai ya kawo hadisansu. Wa ma auda'uhu kutubahum, da kuma irin hadisan da su ma suka zuba a littattafansu, to irinsu ni ma na kawo. Nan kuma yana ishara irinsu Imam Bukhari, irinsu Imam Muslim, irinsu Abu Dauda, irinsu Tirmidhi, irin hadisan da suka zuba a littattafansu saboda sun amince da su, ni ma irinsu na kawo. Fa amma ma a'radu anhu min al-maqlub, amma duk wani hadisi da suka kauce mishi, suka bijire mishi, suka yi watsi da shi saboda shi hadisin makalubi ne, ma'ana birkitacce ne, akwai kwan gaba kwan baya. Alhadisul maqlub ɗaya ne daga cikin karkasuwar hadisai guda 10 waɗanda ba su inganta ba. Hadisi makalubi yana faruwa a cikin isnadi, yana kuma faruwa a cikin matini. Misali, ka ji a cikin hadisi an ce an Abi Hurairata an Ata'in qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, fa hadha al-isnad da'ifun li'anna fihi qalban, domin Ata'u tabi'i ne, Abu Huraira shine sahabi. To ya za a yi kuma a ce Abu Huraira ya ruwaita daga Ata'u daga manzan Allah? Zai yiwu, amma a nan bai yiwu ba, domin akwai sahabbai da ke riwaya daga tabi'ai, kamar Sa'id ibn al-Musayyib ya karantar da sahabbai da yawa. To amma yadda abin yake, sai ka ji Sa'idu dan Musayyib tabi'i ya karantar da sahabi, to shi kuma daga ina ya karbo? Shi kuma daga sahabi ya karbo. Saboda haka fa yakunu hadha sahih. Amma kaga cewa wai Abu Huraira ya karbo daga Ata'u, Ata'u daga manzon Allah, wannan kawai fahkum alaihi, fadrib alaihi urdal ha'id, ma kashi da bango kai gaba, da'ifi ne. To sai ka kira shi hadha alhadith al-maqlub.
To ba za ka same shi a wannan littafin ba. Kaji ɗaya? Na biyu, al-maqlub matnan, hadisin da aka samu kwan gaba kwan baya a matanin shi, misali.